To fa, Bana ya yi kaca-kaca da Aisha Sharaɗa. Wata Kirista ta yi magana a kan Aminu J Town. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana. A yau ya fito inda ya yi kaca-kaca da wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aisha Sharaɗa. Inda dai duk wanda bai san wace ce Aisha Sharaɗa ba, wata upcoming artist ce wadda take tsula tsiyarta a masana'antar TikTok. Inda akan haka ne dai to Umar Bana ya fito yake mata wa'azi, inda yake magana akan cewar fa ta ji tsoron Allah, domin kuwa fa a rayuwar nan mutuwa ake yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni na yarda da durina ba a ce ban zina ba.
Wato jama'a, ni abin da na yi observing, abin da na karanta, abin da na yi observing da waɗannan karuwai da 'yan kwalta da 'yan daudu shine, ban sani ba fa, amma a iya ɗan ƙaramin ilimi da nake da shi, kamar fito na fito suke yi da Allah. Kamar Allah ne ya ce wannan abu na hana shi, haramun ne, kai kuma a matsayinka na bawan shi ba ma kana yin shi a ɓoye ba ne saboda kana tsoron Allah, a'a, kana fitowa fili kana nuna wa Allah ga abin da ka ce ka hana babu kyau, mu kuma muna yin shi muna nuna wa duniya. Wannan shine saƙon wayannan mutanen, abin da suke yi kenan. Wallahi tallahi, wallahi idan ba ku yi hankali ba, tun a duniya sai Allah ya nuna muku kuskuren ku. Sannan kuma ina so ku sani, mentalitin dan arewa a koda yaushe shine a bari na ci gaba da yin abu, ai koda ba kyau ai wasu ma suna yi, kuma koda ba kyau ai zan zo na tuba. Kai ka san lokacin da zaka mutu? Wallahi tallahi akwai yanayin da ko ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba, tunda kana yi ne intentionally, wato kana tara lokaci saboda akwai lokacin da zaka zo ka tuba. Wayo zaka yi wa Allah kenan. Na rantse da Allah ku yi hankali. Mu dai mun gaji da ce muku Allah ya shirye ku, amma tun a duniya za ku ga sakamako. A haka ne za a riƙa ce mana wai me ina ruwanmu, me yasa muke kafe ku? Za ku fito duniya kuna yaƙi da Allah, kuna nuna wa Allah abin da ya hana ku, kuma gashi kun yi, yayi abin da zai da ku. Wannan numfashi da kuke shaƙa, wallahi idan Allah ya ga dama yanzu nan zai tsaye da shi cak. Na rantse da Allah, amma za ku gani a ƙure ku ai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata Kirista ta yi magana akan Aminu J Town bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending. Na wata Kirista inda ta fito take magana bayan da tsohon bidiyon da ta ci karo da shi a masana'antar TikTok na Aminu J Town. Bayan da dai duk wanda bai sani ba ko kuma dai bai san me ya gudana a kwanakin baya ba, Aminu J Town ya samu gayyata daga IB Exclusive, inda suka gayyace shi domin ya zo fa su yi masa wasu 'yan tambayoyi. Inda a ciki ne dai aka jefa masa shin me yasa ya daina yin waƙa, inda ya janyo aya inda yake cewa wala taqrabu zina, domin kuwa fa ita waƙa zina ce, cewarsa. To akan hakan ne dai ita wannan Kirista ta fito take magana akai. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau dai ina son yi magana kan wannan bidiyo, wato wannan bidiyon ɗin Aminu J Town da kuke gani akan screen ɗinan nan. Ban so dan yi magana kan wannan bidiyon ɗin ba because ni ba wani abu ko wani zagin da Aminu J Town zai yi ma Kristoci ko kuwa zai yi akan mutanen Arewa wanda zai dame ni, because ni bana ma sauraron mutanen da ba su magana akan peace. Sai idan na gan ideas ina da kai ya aligning tukunna zan iya relating da bidiyon ka. Amma abin da yasa ina so yi magana kan wannan bidiyo nashi ɗin is because mutane biyu sun mentioning ɗina Under comment section din wannan post din. Sannan kuma akwai wani da ya yi mun sharing video nan, yana ce mun akan cewa, "Magi, kullum kina mana preaching, kina ce ayi zaman lafiya, ayi zaman lafiya, amma ki ji irin maganan da dan uwansu musulmai ya zo na yana faɗi akan addinin Krista, akan cewa dole ne a yi musulunci, kaza kaza kaza. Ke kina ganin cewa zaman lafiya zai taɓa yiwuwa a wannan arewan akan wannan abun?" Shi yasa ina son an sami shi da video. Ansa na shine eh, zaman lafiya kam a arewa, idan Allah ya yarda, sai mun sake mun zauna tare a cikin peace and unity. Zaman lafiya, irin su Aminu J Town nan 100 ba su isa su hana mu zaman lafiya a arewa ba. So dan Allah, kafin nan in yi wani magana kan wannan video, na ɗan yi cutting su videos ɗin Aminu J Town a podcast ɗin. Ina son ɗan playing wasu points wanda na yi picking a cikin abun da ya faɗa kafin nan in yi maganar da zan faɗa kan wannan video. Kun gane? So dan Allah ku saurara abun da yake faɗi.
Wanda nake kishin arewa kuma nake kishin aljihuna. Ka gane ko? Yawwa, duk abin da ka ga na fito ina yi a media, ina da dalili, ina da hujja ne. Ina bakin ciki in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a mun zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Kuma wallahi wallahi ƙasan nan kowa ya musulunta dan uwarsa, kowa.
Allah ma da halicci duniya ya halicci musulmai da Krista. Ka ce kai kowa sai ya musulunta?
Kowa sai ya karɓa addinin musulunci, dole ne wannan.
Babban aiki.
To jama'a, kun ji me ya faɗa ko da kunninku kuka ji? Na fari ya ce wai yana yin abubuwan da yake yin nan ne because of kishin da yake da shi ma arewacin Najeriya da kuma aljihunsa. Aljihunsa, it means dama yana da wanda suke sa shi yake irin wayannan maganan, suna dan bashi canji. Kun san all these kind of things are normal because dama politicians suna cika son amfani da mutane a gefen tawasar da peace tsakanin mutane, ko ba haka bane? Sannan na biyu, ya sake ya ce wai in yayi wata ɗaya in bai ga mutane 50 sun kafa bidiyon shi sun zage shi a social media ba, baya jin daɗi. Kun gane? Idan yayi maganan da ya jijjiga wuri ko ina ya fara sparking, shine yake samun abun da yake bukata. So ku daina wani irin jin kaman me me me. Sannan kuma na so ku san cewa social media nan kowa yana da data, kowa yana da handset, kowa yana da freedom ya fito ya faɗa nashi opinion, abin da ya so ya faɗa. So kar ku yadda wai domin wani mutum ɗaya musulmai ya fita yana magana yana nuna baya son zaman lafiya, sai ku ce wai haka ne duka musulman suke. Aminu J Town ba shine mouthpiece ɗin musulman Najeriya ba, ba shine mouthpiece ɗin musulman Arewa ba. So ku manta da koma me zai faɗa. Sannan wai yana magana akan cewa dole ne kowanda Krista zai musulunta. In ya faɗa haka shine me? Ya riga ya faɗa da bakin shi, da bakin shi yake magana. Democracy ake yi. Baya da power da ya ce wai zai sa Kristoci duka su musulunta dole dole. Na san inda yake maganan dole ra ku feeling kaman akwai wani force ko kwa wani group da yake ciki ne wanda suke mara mishi baya, suna kara mishi ƙarfi yana irin wannan maganan. Kun gane? Amma kar ku ji tsoron komai. Democracy ake, kowa yana da right ya nashi religion din. Ko ba haka bane? Sannan kuma wai domin Aminu J Town ya fito yana cewa a'a, dole ne a musulunta, yana nuna kiyayyen zuciyan shi ma Kristoci, it does not mean that dukkan musulmai suna supporting hakan ko kuwa dukkan musulmai suna kiyayyen Kristocin Najeriya. Ba wai duka musulmai ne suna nan haka ba. So dan Allah, in yana video din shi, kar ma ku dinga tagging ɗina ciki. Dan Allah, just let him be. Kowa ya san waye ne shi. Duk musulman gaskiya wanda yana son zaman lafiya arewa, mai kishin arewa tsakani da Allah, ba zai ma supporting abin da Aminu J Town yake ba. So wannan social media ne, ku bar shi ya faɗa abin da ya ga dama ya faɗa. He's free to say it. Zai iya faɗa amma ba zai iya executing ba. That is it. Zai iya faɗa amma ba zai iya aikatawan ba. So let him say it. Yana faɗa because ana ɗora mishi gindi. Ya ma faɗa, ya ce akan cewa me messages din shin da yake faɗa, abubuwan da yake faɗa yana iso inda yake so ya iso. So akwai mutanen da yake yin wannan abun domin su ne, amma ba wai domin musulmai ba. Ku understanding video nan from the beginning to the end, za ku san cewa domin aljihunsa yake yi, domin kansa yake yi, ba wai yana yi domin al'umman musulunci ba ne.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Bana ya yi kaca-kaca da Aisha Sharaɗa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, inda ya fito yake alwadai da Aisha Sharaɗa Bisa wani faifan bidiyo da ya gani tana wasu irin maganganun batsa. To aka haka ne dai ya fito yake mata wa'azi, inda yake magana akan cewar fa ta ji tsoron Allah. Domin kuwa fa yanzu mutuwa ake yi farar ɗaya. To ma sauraron mu, Allah ya sa mu dace. Sannan kun ga yadda wata Kirista ta yi magana akan Aminu J Town, inda ta fito take magana akan cewar fa Aminu J Town ya yi namijin ƙoƙari bisa daina waƙa da ya yi, domin kuwa fa duk waƙa ko kuma dai wani harka na kiɗe-kiɗe duk Allah da manzonsa ba sa so. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,